Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 zaharan. Kwaɗayi ko kwaburi mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaki sanya tari mai korewa kwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta, mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba. Zaharan, zaharan, zaharan.
Zaharan, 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 Zaharan.
Rahama, anya kina cikin hayyacinki kuwa? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Alƙawarin da aka kulla tsakanin ma'aifinki da amininsa kike so a warware? Ko kin manta yadda Alhaji Abba yake a gun ma'aifinki? Eh?
Ko a mafarki ban yi tsammanin rana irin ta wannan za ta riske ni ba. Sannan ko ban yi tsammanin zan ɗora ƴata a kan hanya sannan ta ƙibi ba. Ban kuma yi tsammanin cewa zan iya gabatar wa ƴata wani uzuri nawa wadda sannan kuma ta ƙi mini wannan uzurin ba. Rahama, na yi da na sanin haihuwarki.
Haba Alhaji, bai kamata a ce an yi haka ba. Kai haƙuri.
Tabbas na da na sanin haihuwarta, na faɗa kuma har cikin zuciyata, na faɗa na sake faɗa. Me ya kamata wadda mahaifi zai wa ɗansa wadda ban mata ba? Wani irin gata ne wadda ɗa ya kamata a samu a wurin mahaifinsa wadda ban mata ba, har da ma ƙari? Sannan a duk wannan gata da nuna miki ban taɓa neman wani alfarma a wurinki ba, ko da sau ɗaya ne. Amma a ce a wannan karo na farko in ce ga abin da nake buƙata sannan ki mirɗiɗi ki buƙata ta. Na gode Rama, kin kyauta. Na gode. Amma ki sani, aure yana nan, dole za a ɗaura aure tsakaninki da Yasir. Auren aure na nan daram, ko kina so ko ba kya so. Sannan kuma ko da kin mutu za a ɗaura aure ko da da gawanki ne. Bari in gaya miki.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri. Abba ka taimake ni. Abba Zaharan nake so. Dan Allah Abba ka kalle ni. Dan Allah Abba ka kalle ni.
Rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba.
Zahra, ki shiru. In Allah da komai zai daidaita.
Umma ki taimaka min. Ba zan iya rayuwa babu Zaharan ba.
Ya isa.
Shegiya Atika, wata yanzu kan idonki ya buɗe har ma yana so ya fi nawa buɗewa ko? Kwana biyu ko ganinki ba a yi. Sai dai in ji labarinki a gurin Usman, wai ana kallon ki da Saminu kullum har ma ba kwa son rabuwa ko?
Eh wallahi Suwaiba, ban taɓa tsammanin Saminu zai saci zuciyata ba. Kuma shi ya kwanta min a raina, ina kan aure ma zan yi shi zan aura, amma kina ga zai aure ni?
Ke kan dai kin san halin samarin yanzu, da zaran mace ta ba su kanta ba lallai ba ne su aure ta. Su sun fi son mace kamemmiya wanda ba ta kula maza, sai dai ki ji labarin wai an ba su mata a ƙauye. Ke kan dai Aisha ne.
Gaskiya ne ƙawata, ai ba ɗan iska ɗaya. Allah dai ya kyauta, mu je in raka ki.
Aisha, ki taimake ni. Aisha, ina cikin damuwa. Abba na har mari na yayi jiya. Abin da bai taɓa faruwa da ni a rayuwata ba. Sa'an nan ya ce ko mutuwa ne sai an aura wa Yasir gawata.
This is serious. Yanzu Rahama, yadda kike da mahaifinki nan amma har ya iya ɗaga hannu ya mare ki. To gaskiya abin ya wuce yadda nake tsammani.
Maganan da nake miki a halin yanzu, ya yi seizing wayata har da ATM na, ya sa ni a under house arrest. Sa'an nan ya ce in ba Yasir ba ne ya zo gidan nan, kar a bani na fita.
To, Rahama, abun har ya kai haka? Ke ma tun farko sai da na gaya miki kar ki fitar da wannan magana, amma kin ƙi yarda.
Aisha, gwara da na fita wannan magana da na bari ta kashe ni. Rayuwata ba taɓa ta wani upside down haka ba. Na gagara bambance tsakanin soyayyar saurayi da na mahaifi.
Rahama, gaskiya tunda abin nan ya zama haka, zan faɗa miki gaskiya as a friend. Ni a nawa kawai ki mance da wannan Zaharan ɗin. Ki bi zaɓin da iyayenki suka baki.
Gaskiya ba zai yiwu ba. It is not that simple. Zaran ya riga ya zama wani ɓangare na rayuwata da ba zan iya rabuwa da shi ba. Aisha, ina son ki min wata alfarma.
Mene?
Matso ki ji.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan.
Wai yarinyar na Atika har yanzu bata dawo ba ne?
A yarinyar nan sai a hankali. Na buga har na gaji. Duka ma yanzu ba ta ji. Ɗazun ɗin nan fa na sa ta aiki. Take ce min kawarta ta zo tana jiranta, tana saurayi za su tafi.
Ai ni ma ranar da na mata maganan aure, ni ubanta ce mun ta yana manta maganan auren nan kwata-kwata. Kande, kin ga abin da kika ja mana ko?
Me na janyo kuma?
Tambaya na kike? Wannan abin da nake gudu kenan. Gashi duk tarbiyyar da na bayar ne kin wargaza. Shi yasa bana so kina dora mata talla wallahi.
Malam, ai sai dai kai haƙuri. Amma jarabawa kan Allah ya jarabce mu. Waye zai so nashi ya ɓaci? Babu. Haka Allah ya kaddaro mana, sai dai mu riƙe kaddara.
Ba wani kaddara. Ba wani kaddara. Duk abun da ya faru kike ka janyo, inda baki fara dora yarinyar talla ba da yanzu tana nan a nitse a cikin mutuncinta darajanta.
Kai ma a matsayinka na uba, da ka yi ƙoƙarin cika mata burinta na zama likita, da ta zama a natse a gida. Haka kawai za ka ɗaura min laifi, in laifi ne dukkan mu biyu muna da shi, sai dai mu ce Allah ya shirya.
Yawwa Muktar. Baban Rahama fa ya kira ni ɗazu a waya.
Ah, Baba Rahama?
Wallahi na gaya.
To ya kuka yi?
Wato ya kira ni a waya. Yana gaya min cewa Rahama ta zo ta same shi.
Tana gaya masa cewa wai ba ta son magana auren mu. So amma ya ce min ya dealing da ita. So ya karɓi ATM nata, ya yi seizing na wayanta, ka gane ai. Sannan kuma ya ba da umarni cewa kar a kuskura a buɗe wa wani saurayi gate idan ba ni ba.
Wow. A gaskiya wannan measures ɗin sun yi. Kaga gwara ma da ba kai ka faɗa mishi ba da kanka. Kaga zai fi tausaya maka ma.
Tar na da maganan. Yanzu ma ya kamata a ce mu je na ga Rahama. Saboda in je in ci gaba da dasa kalmomin soyayya a gonar zuciyarta. Wala Allah za su tsiro.
Wannan ma gaskiya ne. Tunda kaga an yi seizing na komai ɗinta, dole za ta buƙaci wanda zai ɗan dinga ɗebe mata kewa ai. Ko ba haka ba, she sport.
Kai, mu yi sauri mu je kawai ka. Rahama, I am so sorry. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Amma ni da ke mun san cewa wani abu kamar wannan zai iya faruwa. Saboda ni ban taɓa tsammanin a ce dad naki zai buƙaci wani abu a wurinki, ke kuma ki gagara yi masa ba.
Yasir, na fuskanci dama abin da kake jira ya faru kenan. To ina so in sanar da kai cewa ba za ka jure kwatankwacin abin da Zahran ya jure a kaina ba. Wai kana tsammanin su haka kawai yake shiga ne?
Rahama, ai na jima da fahimtar cewa ba kya sona. Kawai daman idan aka yi auren ne, ina tunanin za ki fuskanci rayuwa a yadda ta zo miki. Saboda babu abin da zai tunkuɗe batun magana aurena da ke. Na san za ki fara sona ne, musamman idan mun fara zuba 'ya'ya tare.
Ya Allah, kar ka nuna min wannan rana. Matuƙar ba da Zahran zan yi wannan rayuwar ba.
Wai Rahama, garin ya kika makance ne akan wannan Zahran ɗin? Ni fa wannan Zahran ɗin an gaya min fa mutum ne mai shegen dogon buri. Me yasa ba za ki kwantar da hankalinki da ni da iyayenki mu rayu a cikin nutsuwa ba?
A daidai wannan gabar sai dai a kira da wacce take son kanta. Dan ni na damu da farin ciki na. Daga kai har iyayen nawa, da a ce kun damu da ni, da za ku damu da farin ciki na. Kaga ko malam, ban da lokacin wannan zancen naka saboda ina da abu muhimmancin da zan yi yanzu. Kaga tafiyata.
Rama, kin ga ban gama magana ba fa.
Zaharan, Zaharan, Zaharan.
Kasan abin wani lokaci idan ba kana yi kana research ba, abubuwan da ka tattara a ƙwaƙwalwanka a jami'an sai ya watse. Kuma ka ga mu ba a banza muka samu first class ba. Dole sai muna research. A'a, a'a. Aisha? Hello Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san Allah, da ta kira ni ta muni wannan magana, sai da na tambaye ta na ce mata ta tabbatar da cewa wannan idea ce mai kyau kuwa? Ta ce mini eh. Ta persuading ɗina, kin san Rahama da taurin kai. Ta persuading ɗina ni ma har na yadda cewa idea ce mai kyau. Amma yanzu ya take Aisha? Oh my love, oh my love.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi
Jin waɗannan kalmomi daga wurinki sun sanyaya min zuciya.
da ba zai guje
To amma kin tabbata dai tana cikin ƙoshin lafiya ko? Aisha.
Ina so ki faɗa mata cewa ni Comrade Zaharan nata ne yau, gobe da jibi, kai har abada. Babu wani abu da zai shiga tsakaninmu, kuma ba zan taɓa guje mata ba har abada. Rahama, sai da na faɗa miki, sai da na faɗa miki.
Ina fata zuwa yanzu ka fahimci waye yake mulki a gidan su Rahama. A dalilina an ƙwace wayoyinta. A dalilina an ƙwace ATM card nata. A dalilina an hana kowa zuwa gidansu idan ba ni ni kaɗai ba. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka haƙura ka bar min Rahama, ka fita daga rayuwarta.
Wannan gaskiya ne. A magana da muka yi da kakarka last time, ta faɗa mana cewar akwai wata jikanyar ƙawarta da take a ƙauye wacce take so ta haɗa ku aure tare. Simple. Idan har ka amince za ka bar ma Yasir Rahama, na farko zai ɗauki ɗawainiyar duk wani abubuwa da za a yi na shagulgulan bikinku da komai har kayan aure, sannan kuma zai ba ku inda za ku zauna. Muddin za ka bar masa Rahama.
Kaga wannan tayi ne gwaggwaɓa, bai kamata kuma a ce ka yi fatali da ita ba.
Ok, na saurari jawabanku kuma kun yi ƙoƙari sosai, musamman ma kai da kake ikirarin cewa ta dalilinka an ƙwace wa Rahama waya, an ƙwace mata ATMs, sannan an yi mata house arrest. To amma abin da ya dame ni shine, idan har ka iya achieving waɗannan abubuwan duka, to me kake yi a gabana cikin fushi? Kaga wannan kaɗai ya nuna cewa ni ke da galaba a kanka.
Zaharan, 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 Zaharan.
Sannan da kake ikirarin cewa ta dalilinka aka yi waɗannan abubuwan duka, me yasa baka sa an ƙwace zuciyar Rahama an baka ba? Matuƙar ni ke mulki a cikin zuciyarta, to ka saka a ranka cewa ni ke mulki a cikin gidansu. To kaga ko har yanzu gwamnati na ne yake ci, kuma ni nake mulki a cikin zuciyarta, kuma ni nake mulki a cikin gidansu, babu kuma yadda ka isa ka yi akan hakan. Ina fata ka fahimta.
A Zaharan kake da suna kowaye? Wato ni mutum ne mai sauƙin kai, amma kuma ina da matuƙar haɗari a bisa abin da nake so. Allah ma ya sani. Na yi iya ƙoƙari na wurin fahimtar da kai cewa Rahamar nan tawa ce ni kaɗai, amma ka ƙi ganewa. Saboda haka ni da kai mu zuba mu gani.
Kamar yadda kake ikirarin cewa kai mutum ne mai hatsari, to hakan nake so ka sani ni Comrade Zaharan mutum ne mai tsantsan naci. Idan na riƙe abu, to idan ba mutuwa ba ne, babu abin da ya isa ya raba ni da wannan abun. Sannan ina so ka san cewa shirinka ya kasa, Ka je ka ƙara shiri kamun nan ka zo gabana da threat. Ka ƙara shiri ko ku ƙara shiri.
Kana ganin gayan nan?
Sorry. Mu je. Za mu treating na fuck up.
Nuna maka.
Kai, a tashi kiɗan Rukis Plaza.
Mu je shopping Rukis Plaza.
Ina mata, ku fito maza.
Mu je shopping Rukis Plaza.
Yau yayin dai Rukis ake.
Mu je shopping Rukis Plaza.
To, mu je shopping Rukis Plaza.
Gidan sauki mun zaɓi namu.
Da rahusa ga kaya magas, to mu yo azama mu ma mu samu.
Mu je shopping Rukis Plaza.
Gidan sauki mun zaɓi namu.
Da rahusa ga kaya magas, to mu yawa zama mu ma mu samu.
Mu je shopping Rukis Plaza, maza mata.
Da rahusa ga kaya magas, to mu yawa zama mu ma mu samu.
Kai, mu je shopping Akwai komai, sun tara haja ta zamani.
Rukis Plaza. Rukis Plaza.
Da kayan girki ga su tari na zamani.
Rukis Plaza.
Da kayan kamshi an yi tanadi domin ku.
Rukis Plaza.
Da kayan cosmetics mata fa domin ku.
Rukis Plaza.
Akwai suturar sawa, ku leƙo ga customers.
Rukis Plaza.
Mu je shopping Rukis Plaza, mu je. To.
Tabbas, shopping sai Rukis Plaza. A Rukis Plaza ne kaɗai za ku iya samun foreign kayayyakin sawa irin su jeans, shirts, ready-made jumper, geznas, leshi, abaya, gyalalluka, takalmin manya da yara, na mata da na maza kala-kala, inner wears, super wax, tsarakuna, zobuna da awarwaraye, har ma da akwatuna. A Rukis Plaza za ku iya samun ganyayyakin shayi da madara kala-kala irin su green tea, ginger tea, Ahmed tea, Akbar tea da dai sauransu. Haka zalika za ku iya samun kayayyakin girke-girken mata irin su curry, Maggi, man gyaɗa, shinkafa foreign, Semovita, taliya da makaroni da Indomie. Akwai kayan ciye-ciye, makulashe, kai har ma da tande-tande. A Rukis Plaza ne kaɗai za ku iya samun turarukan sawa wanda ya daidai da zamani irin su oud, body spray, har ma da turarukan wuta. Haka zalika akwai kayayyakin feshin sauro da kwari, kai har ma da detergents, wato kayan wanke-wanke kala-kala, ga sabulai na zamani, kai har ma da makilin. A Rukis Plaza akwai kowane irin drinks, kai har ma da yogurt mai siga da mara siga kala-kala. Za ku iya samun mu a number 162 Bardewe Jalingo, Taraba State, ko kuma ku tuntube mu akan lambar waya kamar haka: 09064320977. Tabbas, shopping sai Rukis Plaza.
Mu je shopping Rukis Plaza.
Mu je shopping Rukis Plaza.
Gidan sauki mun zaɓi namu.
Da rahusa ga kaya magas, to mu yawa zama mu ma mu samu.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan.
Gaskiya Rahama, tun da nake da ma'aifinki, ban taɓa ganin sa irin wannan halin da yake ciki ba. Gaba ɗaya ya canja daga mutumin da na san shi. Ba abin da yake faɗa iyakacin da yake cewa kin karya masa zuciya.
Wallahi Umma, ba laifina ba ne. Na gagara son shi ne, ko kaɗan.
To amma, yaushe kuka fara soyayya da wannan yaron da duka mu ba mu sani ba?
Umma, ni ma ban sani ba. Iya abin da na sani shine yana so na tsakanin shi da Allah. Kuma Umma, duk gwajin da na mishi ya haye. Aisha ma shaida ce.
To gaskiya Rahama, ni kaina kin fara fin ƙarfi na. Gaba ɗaya mahaifinki ya ɗora min laifi. Ya ce nake goya miki baya. Abin da nake so da ke yanzu, ki zauna dai ki yi tunani akan rayuwanki. Duba, gaba ɗaya kin fara lalacewa, kin fara ramewa.
Umma, ki taimaka min. Umma, Zaharan nake so. Ina jin zuciyata za ta iya bugawa kowane irin lokaci.
Insha Allahu ba abin da ya sa zuciyarki bugawa. In Allah ya yarda. Ki dai ki yi tunani akan maganar nan.
Alhaji Jafar, yaron nan ya zo ya same ni, ya sanar da ni duka abin da ke faruwa. Wani abu ya bani mamaki kuma ya bani tsoro, don ban taɓa tsammanin wani za ta fita out of your control ba. Na yi mamaki wannan abun sosai.
Wallahi haka ne, Alhaji Abba. To amma ka san sha'anin yaran yanzu sai a hankali. Yaro ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Wani matsiyacin yaro ne sanya yarinyar nan a gaba. Ya addabe ta. Ya canza mata tunani gaba ɗaya. Hankali na ya yi matuƙar tashi. To amma alhamdulillah na ɗauki wasu measures. Insha Allah zan magance al'amarin cikin ruwan sanyi.
Allah ya sa. Don jiya ma ya bani labarin cewar ya je hira. I believe za su sasanta kansu, sai mu ci gaba.
Ai kamar yadda na gaya maka, Alhaji Abba.
Na.
Ka kwantar da hankalinka. Na riga na ce maka na ɗauki mataki a kai. Wannan ka ɗauki shi a matsayin irin challenges ɗin ne na neman aure. Don dole, kamar yadda su suke cewa, duk wani aure da ga bayi da ƙalubale, to auren ba zai yi tasiri ba. To amma wannan nan mu ɗauka a matsayin ƙalubale da ke faruwa lokacin aure. Insha Allah kuma na riga na ce maka na ɗauki mataki. In Allah ya yarda ka ɗauka ma tamkar ma an yi auren.
To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa a yi haka. Allah kuma ya sa a dace. Ni da na riga da na gama yin nisa, na yi nisa shirye-shirye da ma in ce maka na kammala su, ko kuma a waye gari a ce za a taka mana birki.
Ai kamar yadda na gaya maka, komai za a shawo kansa, komai za a shawo kan al'amarin insha Allah.
Haka ne, Allah tabbatar mana da alkhairi. Na gode sosai. Amma tambaya na ba, Alhaji Jafar, wai yaron nan kam ba a san gidansu ba ne?
Wato yaron ba irin binciken da ban yi ba. Na bincika mu gano asalinsa da salsalarsa da komai, al'amarin da ya gagara. Yaron nan mutakamamme wanda yake dan uwansa wannan kar ma kai magana iyayensa, ƴan uwa wannan yaron nan bai da su. Kai dai a taƙaice kawai tsintacciyar mage ce. Raɓe-raɓe kawai yake a unguwa, ba mu san sana'arsa ba abin yaro kai dai in aka ce maka fitinanne ko shaidani ka samu wani, ai an gama kuma.
Alhaji, mu bincika mu sani wane ne kakansa ma. Wallahi Alhaji, daga kakansa za mu tuttuɓo kakansa, baban shi, mamman shi, mu kwashe su su bar garin nan gaba ɗaya. Su waye su?
Wayyo Allah kaka atuwana. Wayyo Rahama.
Ka ce za ka iya komai akan soyayya ba?
To ya isa. Baban soyayya kenan. Ina dabarar, ina naci, ina girman kai da izza da ka ta nuna mini. Na bi ka ta hanyoyi daban-daban, na baka zaɓi kala-kala don mu rabu da kai lafiya, amma haka kai min kunnen uwar shi. Yau fa magana ta ƙare, za ka shuɗa. Ina wukar nan take?
An gama, oga. Oga, ka bar ni karasa shi kawai.
Wannan aiki na ne.
To shi kenan.
Aini ya ɓata wa rai, ya ɓata wa lokaci, sa'annan ya sa ni na shiga cikin wani yanayi na firgici duk akan Rahama.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan,